Game da batun haɗakar ƙungiyoyin addini masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya da ake ƙoƙarin yi domin dawo da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi, Nasiru Adamu El-Hikaya ya zanta da Farfesa Musa Tambayi, inda ya cikakken bayani filla-filla game da abin da wannan haɗaka ta ƙunsa, tare da kore ilahirin zarge-zargen da wasu daga cikin al'ummar musulmi suke yi akan wannan haɗaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu sauraron wannan zantawar, ina tare da Farfesa Musa Yusuf Tambai, wanda malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, jihar Jigawa, arewa maso yammacin Najeriya, kuma memba a kwamitin haɗin kan malamai ko kuma neman haɗin kan ƙungiyoyin addinin Islama a Najeriya. Farfesa Musa Yusuf Tambai, kana jina sosai?
Na'am, ina tare da kai, Alhaji Nasiru.
Farfesa, mun ga wannan tawaga ta malamai masu ƙoƙarin ganin an haɗa kai tsakanin ƙungiyoyi na addinin Musulunci ko kuma tsakanin malamai na musulmi a nan Najeriya, musamman ma dai yankin arewacin Najeriya, an zazzaga an kai ziyarce-ziyarce wajaje daban-daban na malamai ɗin. A nan, Farfesa, shin waɗanne ne dalilan fara wannan gwagwarmaya ta neman haɗin kai ne?
Na'am, to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato dalilan da suka sa fara ita wannan gwagwarmayar, wato dalilai ne kamar haka. Wato mun tsaya mun lura akan cewar rauninmu, raunin da muka tsinci kanmu mu al'ummar musulmi, musamman na yankin arewacin Najeriya, ya kawo mana koma baya kala-kala. Misali, idan muka ɗau abin da ya faru a Sokoto, an sami wata daga cikin kabilu wanda ba musulma ba ta munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Matasa suka ɗau doka a hannunsu, aka gama da ita wannan baiwa Allah wacce ta munana ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma har a Majalisar Ɗinkin Duniya sai da aka yi maganar wannan yarinya da aka kashe. Ƙungiyoyi da ƙasashe daban-daban suka yi ta magana suna condemning ɗin wannan abin. Tare da cewar ana yin wannan abin, gwamnati sai da ta ba su miliyan 200 diya na wannan abin da ya faru. A satin da aka yi wannan abin, an sami 'yan uwanmu musulmai da aka yi wa kisan kiyashi a kudancin Najeriya. Aka kashe mace da yaranta wajen su guda biyar, amma ba inda ka ji midiya na wannan maganar, ba inda international community suka yi wannan maganar, ba wata diya, haka abin ya salwanta ya wuce haka nan. Sannan mun lura idan ka kalli yadda ake ta sace yaran musulmi, yaran musulmai daga Kano, daga arewacin Najeriya, ana mai da su kudancin Najeriya, ana kiristantar da su. Gwamnati bata ɗau mataki a kai ba, babu wani abu wanda aka yi. Tare da cewar idan da mutanen arewa ne musulmai suke yi wa irin waɗannan mutane wannan abubuwan, da yanzu ƙasar ta yamutse. Mu ɗau misali, kowa ya san cewar akwai lokacin da wani bawan Allah ana kiran da suna Bello Yalo ya haɗu da wata baiwa Allah ta yadda tana son shi, ta musulunta, zai aure ta, amma daga kudancin Najeriya haka
aka ne kan Prof, ko Umar Yalo ne?
Ok, to Umar Yalo sunan shi, ko akwai Yalo dai a sunan shi.
Haka aka zo Yalo ne.
Ok, Umar Yalo. Haka aka zo sai da aka kama wannan bawan Allah, aka laƙaba mai a matsayin ya sace ta, ya tirsasa ta, ya canza mata addini. A gabanmu, a gaban kowa, aka zo aka danƙa shi hannun jami'an tsaro, aka tafi da shi, aka kai shi kurkuku. Babu wani musulmi ko 'yan arewa da suka yi tsaye kan wannan sai wasu ɗaiɗaiku, wanda inda su ne haka ba za ta yiwu ba. Sannan daga ƙarshe-ƙarshen nan, kalli irin kisan gillan da aka yi wa mafarautanmu 'yan arewa suna kan hanyar su ta dawowa gida.
Oh, na wanda jihar Edo ɗin nan.
Na?
A jihar Edo, a jihar Edo.
A jihar Edo, a jihar Edo. Kwana-kwanan nan ma ga wani a jihar Filato, wasu daga ABU Zaria, daga Zaria za su je biki, haka aka yi musu kisan gilla. So duk irin waɗannan abubuwan sai muka lura rauninmu.
Ga can ma wani lokaci, ina jin ko shekaru 2 da suka wuce ne, wasu sun je suna dawowa daga, ina jin ziyara ne zuwa ga Shehu Dahiru Bauchi.
Sun zo wucewa.
Su ma aka kashe su. Kwarai da gaske, aka yi musu kisan kiyashi, kuma haka abin ya zo ya wuce. To sai muka lura duk lokacin da aka ce mun yi rauni, rauninmu ya kai ciwar kowa ya kama nashi gaban. To dole haka za a yi ta amfani da wannan raunin namu a zo a yi ta mana illa ta inda ba mu sani ba. Shi yasa da muka ga waɗannan abubuwa da suka faru suke faruwa, sai muka ce to lallai ya kamata mu zo al'ummar musulmi gaba ɗaya su zo mu haɗu a inda za mu iya haɗuwa, inda kuma kowa zai abin da yake ganin shi ya fahimta ya je ya yi, tare da ci gaba da wa'azi, tunda Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu bai ban mu haka nan ba, ya aiko mana annabawa. Wannan annabawa da ya aiko mana ya sa su mana wa'azi, su mana gargaɗi. So wa'azi ba za a daina ba har ya zuwa alkiyama. So a ci gaba da yin wa'azi ta hanyar mutuntawa, ta hanyar kira da usulubi mai kyau, ta hanyar janyo hankalin wanda bai fahimta ba don ya fahimta. Domin me? Duk lokacin da nake son wane ya fahimce ni, to akwai wasu hanyoyi da ya kamata in bi don ya fahimce ni. To wannan a dunkule suna daga cikin tunanin da aka yi, suna daga cikin tunanin da aka yi, aka ce to a'a, to ai akwai hanyoyin da za a iya haɗuwa, akwai hanyoyin da za a iya haɗuwa. Abin da ya sa na ɗauko wannan gaɓar, lokacin da wannan gangamin ya taso, gaskiya da yawa ma bayanai ba su zo musu manufar wannan haɗin kan ba. Domin ko lokacin da aka gayyace ni, ni karan kankin kaina kan wannan yunƙuri na haɗin kai, na yi wasu tambayoyi, na ce a kan me za mu haɗu? Domin kowa da irin tashi fahimta, saboda mutane ne aka haɗu da yawa a guri ɗaya, malamai da wakilan ƙungiyoyi. Lokacin da aka fara wannan taron, da aka bani dama in magana, na yi tambaya, na ce a kan me ake buƙatar mu haɗu? Domin kowa akwai irin fahimtarsa. Zan baka misali da karan kankin kaina. A wannan lokacin na ce to ni a iya fahimta ta babu abin da zai iya haɗa mu, mu musulmi, ya zamto duk wata ɓaraka a tsakaninmu mun ɗinke ta sama da mu haɗu a littafin Allah, mu haɗu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wato alkitabu wa sunna kenan.
Yawwa, littafin Allah, hadisan manzon Allah bisa fahimtar magabata. Wannan ita ce hanya ɗaya da za ta iya haɗa mu, domin za mu iya yin saɓani. To Allah da kansa ya yi guiding ɗinmu. Idan mun yi saɓani, Allah ya ce mu koma ga Allah, shine Alƙur'ani, mu koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisai. Babu kuma wanda suka fi mu sanin hadisan manzon Allah da fahimtar su irin sahabban manzon Allah, irin almajiran su tabi'ai, irin almajiran almajiran su atba'u tabi'i. To idan aka yi haka za a abin nan. To sai aka faɗi cewar makasudin taron ma gaba ɗayan shi ba wai ana nufin ɗan izala ya bar izalarsa ba, ɗan salafiya ya bar salafiyarsa ba, ɗan ƙadiriya ya bar ƙadiriyarsa ba, ɗan Tijjaniya ya bar tijjaniyarsa ba. A'a, kwata-kwata ba haka ake nufi ba. A'a, ta ya za a yi a yi sanitizing ɗin harkar wa'azi da malanta ta yadda zai zamto a kowanne ɓangare akwai waɗanda za su iya tsawatarwa, a kowanne ɓangare ya zamto akwai jagoranci. Alai Nasir, idan ka kalli harkar malanta a arewacin Najeriya, arhatta ya yi arha da yawa, arha ta kai arha, ta yadda yanzu za ka iya ganin bijimin malami ya zo ya yi karatu, ya awa ɗaya, ya awa biyu yana karatu, amma wani wanda shi ba malami ba, shi ba ɗalibin ilimi ba, zai gutsuro wani abu ya sa hoton wannan malamin yana zaginsa, yana cin mutuncinsa. Wannan abubuwan sun sha faruwa. Duk lokacin da ka kunna Facebook za ka yi ta ganin wannan abin na takaici, za ka yi ta ganin wannan abin na takaici. Alhalin cewar ilimi, idan ka kalli wani irin shishigi da ake wa ilimin addinin musulunci, wallahi tallahi muna cikin halin ha'ula'i. Domin me?
Lauyoyi a ƙasar nan suna zuwa su yi fashin baki kan constitution, kan dokoki, ba kowa ke sa musu baki ba. Likitoci za su zo su yi fashin baki akan harkar lafiya, harkar kaza, ba kowa ke tsoma musu baki ba. Wannan ya zo ya fashin baki kan ɓangarensa, ba kowa ke sa mai baki ba. Amma malaman addini da sun yi magana, kowa ta kai ga saboda sakacinmu da abin nan ɗinmu, wai yanzu har Kiristoci ke sa mana baki akan masail namu na addinin Musulunci. Kaga a comment section Kirista ya rubuto yana goyon bayan malami kaza, baya goyon malami kaza. Me ya haɗa shi ma da duk wannan tattaunawa ta tsakanin al'ummar musulmi? Sannan da wani abubuwa da ake yanzu saboda shigowar social media, manyan malamai na Allah suna karatu, amma sai ka ga mutum zai shekara yana faɗan Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana faɗan karatu mai kyau, amma ran da ya kuskure gaba ɗaya, gaba ɗaya alkhairansa mantawa ake da su, an mai da shi kamar wani masumi wanda ba zai taɓa kuskure ba. Wanda aƙida ta musulmi ingantatta, mun imani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne baya kuskure, amma kowa zai iya yin kuskure. Sanda aka ga kuskuren mutum, ba za me yasa ba za a riƙa samar da mubadara ba, a nemi nambarsa: wane, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza a karatu, me kake nufi? Ya kaza yake? A matsalan nan baka gane ta ba, ga yanda za. To wannan tafiyar tana daga cikin abin da muke son a samar, shine ta ya za a yi kowane ɓangare akwai jagorori. Ya kamata a ce akwai jagorori, kuma a yadda jagorori ne saboda falala da Allah ya ba su. Da lokaci gare mu, zan iya ɗauka kowace matafiya in faɗo ma kamar mutum biyar wanda sun isa su zama jagorori a wannan, an isa a tuntuɓe su kan al'amura, sun isa su tsawatar, su ce a yi ko su ce a bari.
Farfesa, dan jarraba mana, dan jarraba ko mutum biyu ma a cikin zai yi wa iya kiran sunayen nasu.
To misali, bari in fara ma daga inda na fi abin nan. Ka ɗau ɓangaren salafiya misali. Ka ɗau ɓangaren salafiya. A ko'ina duk wani wanda yake intima'i da salafiya a ƙasar nan ya yarda cewar Sheikh Abdulwahab Abdallah jagora ne.
Imam.
Shi yasa ma Imamu Ahlus Sunna, jagora ne, dattijo ne mai hangen nesa.
Na'am.
A malaminmu Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo.
Na'am.
Jagora ne.
Da na gane rubuta rijiyar ilimi.
Jagora ne. Bil munasaba malaminmu ne wanda da lokaci sai zan iya gaya ma wasu abubuwa sai kai mamaki, wasu abubuwa da suke faruwa in a ɓangaren mu suka faru, to in dai za mu yi amfani da irin koyarwar da suka yi mana da jagorancin da suke mana, to ba za a ga wani akasin irin tarbiyyar da suka bamu ba. Misali, Profesa Sani Rijiyar Lemo, na karanta Sahihul Bukhari a hannunsa tun daga farko har ƙarshe. Na karanta Muslim a hannunsa tun daga farko har ƙarshe. Na karanta Abu Daud, na karanta littattafai da dama, wanda daga cikin iltizamin wannan babban malami, in muka zauna karatun nan tun 10 na safe, wallahi sai 9n dare muke tashi. A wannan na'am?
Eh, ai mamaki ne, wato dai wunin gaba ɗaya cikin karatu ake shafe shi.
To kuma abin da zai baka mamaki, wallahi shekaru muka kwashe muna karatun nan, daga cikin abin da zai baka mamaki, wallahi ban taɓa ganin malam ya ɗaga waya sau ɗaya wai wani ya kira shi ban ana karatun nan. Komai muhimmancin kira a ranar da ake karatun nan, wayoyinsa a kashe suke sai an tashi. Sannan karatu ne bayan Allah ne daga jihohi da dama, kusan zaka ce daga arewacin Najeriya. Allah shaida ne akan abin da nake faɗi. Wallahi malam bai taɓa ce mana miyo wani raddi ba, bai taɓa cewa ku ɓata da wani ba, bai taɓa cewa ku zagi wani ba. To idan wannan shine tarbiyyar da malamanmu suka bamu, tare da cewa Sauran ma kusan ina kyauta zaton duk shine irin tarbiyyar da aka samu. To ta ya ake samun damuwoyi a cikin wannan al'umma tamu? Ta ya za a yi abubuwa saɓaninmu ba za mu san yadda za mu yi manajin ɗinsu ba? To yana daga cikin abin da muka kalla a wannan tafiyar, muka ce to ya kamata lallai lallai malanta, kamar yadda kowanne fanni, fannin lauyoyi, fannin likitoci, an bawa ahalinsu, to ya kamata na'am.
Eh, Farfesa, kafin ɗazu kai wannan bayani, ma'ana yanzu kuma mu shiga gurguje a ɓangaren Tijjaniya mutum biyu, ɓangaren Kadiriya, ɓangaren Izala misali, nan mun yi na Salafawa ne.
To yanzu muka ɗau ɓangaren Tijjaniya, kowa ya san cewar Sheikh Sharif Saleh, Allah ƙara mai lafiya, Al-Husaini malami ne, dattijo ne wanda ya kai ya tsawatar duk wani abu da ake ba daidai ba, ya kai ya tsawatar. Sannan idan ka ɗauki misali a Tijjaniyar dai, idan ka ɗauki Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dattijo ne wanda ya kamata a ce duk wani abu da ake a ɓangare na Tijjaniya in ba daidai ba ne, ya kai matsayin da zai iya dakatar da wannan abu ko ya ce a daina. To suna da yawa a Tijjaniya, dan bi ka tambaye ni. Hakanan Ƙadiriya akwai shugabanci. Idan ka ɗau Sheikh Karibullah, Sheikh Nasir Kabara, kaga jagora ne, jagora ne na Ƙadiriya, ba ma iya Najeriya ba, Afirka ma gaba ɗaya. Idan ka ɗau ƙungiyar Izala, akwai Sheikh Balalau, jagora ne. Sheikh Abdullahi Balalau, eh, Sheikh Abdullahi Balalau jagora ne wanda ya kai ya tsawatar. To almuhim abinda muke magana a kai shine, wato manufar wannan tafiyar ba ana nufin kowa ya aje fahimtarsa ba, a'a, kowa yana nan akan fahimtarsa, amma akwai abubuwan da za su iya haɗa mu mu aiki tare. Domin me? Idan muna da murya guda ɗaya ta yadda ake haɗuwa a tattauna wasu abubuwa daban-daban, to da yanzu muna da muryar da ya isa mu dakatar da wannan ɗauki ɗaiɗan da ake mana a arewa da sunan ta'addanci na kidnappers da sauransu. Domin kowa ya san wannan abu ne wato ƙagagge, wanda inda a kudancin Najeriya ne ba za su yarda da wannan cin mutuncin da cin zarafin ba. Da yanzu sun san yadda za su yi su dakatar da shi. Gwamnati ma ba za ta fara ba, domin ta san ba za su tolerating din irin abin da ake mana a Zamfara da Katsina da sauran jihohinmu na musulmai na arewacin Najeriya ba. Idan shugaba ya san muna da muryar da koye mana adalci, ko kuma muna da ikon da za mu sauya shi da ƙarfin tuwo, wallahi tallahi za su shiga taitayinsu, za su yi mana abin da muke so. Zan ɗan baka misali.
A Prof, da ƙarfin tuwo kake nufi ko da ƙarfin ƙuri'a?
Shi ne ƙarfin tuwon.
Eh, ka yanzu ƙarfin tuwon wani yaji zai ɗauka kamar za a zage damtse ne a yi doki doki.
A da ƙuri'a, da ƙuri'a, saboda Allah ya bamu wannan yawan, Allah ya bamu wannan yawan da za mu iya canza duk gwamnati. Domin me? Misalin da zan baka shi ne, akwai wani karin magana da Laraba, hadisi ba ne, da suke cewa annasu ala dini mulukihim, annasu ala dini mulukihim, wato mutane kusan suna rayuwa ne gwargwadon yadda shugabanninsu suke. Shi yasa ashabu tarajum wasiyar sun kawo wani misali, suka ce lokacin da Hajjaj bin Yusuf yake shugabanci, yake a Sakafi, yake jagoranci, mutum ne mai karfa-karfa, ya kashe wanda yake so, ya kaza da sauransu. Gaba ɗaya sai rayuwar mutane ta koma irin wannan. Don haka gari zai waye sai ka ji wani idan ya haɗu da wani ɗan uwansa ko abokinsa, sai ka ji yana kam qutilal yawm wa kam sulib, yau mutum nawa aka kashe, yau mutum nawa aka tsire. Ba wai lallai ɓangaren Hajjajin ba, a kisan kai ya zama ruwan dare. Saboda me? Haka jagororin suke. Hakanan lokacin da Alwalid bin Abdulmalik ya zama jagora. Shi kuma himmarsa a wannan lokacin gine-gine da ya za a yi, ya za a ƙawata gari, ya za a yi kaza. Saboda haka sai ya zamto idan wani ya haɗu da wani abokinsa, sai ka ji ana yau gida nawa aka gina, yau hanyoyi nawa aka fitar. Saboda me? Wannan shine tsarin sarkin. Saboda haka duk gari ma sai aka bi wannan tsarin. Lokacin da ɗan uwan Walid ya anshi mulki, shi kuma bai da wani buri sama da abinci mai kyau da aure, abinci mai kyau da yawan aure-aure. Sai ya zamto kanar rajul yalqar rajul fa yaqulu kam tazawwajt wa kam akal wa ma za akalta. Ya yau mutum nawa ne suka yi aure, me kuka ci ne yau, me kaza ne, me kuka ci, me kuka ci? Saboda me? Haka sarkin yake. Amma da Allah ya ba Abdulaziz, wannan babban khalifa na Umar bin Abdulaziz.
Na'am, wanda ya gyara da yawa.
To shi kuma babban himmarsa ita ce biyayya ga Allah, yawan ƙiyamun laili, komawa ga Allah, kaza da kaza. Sai ya zamto da Allah ya ba wannan shine jagora, sai ya zamto gari zai waye, wani ya haɗu da ɗan uwansa, sai ka ji an ce yau izu nawa ka karanta, sallah raka'a nawa kai da daddare, yau shin marayu nawa ka taimaka? Saboda sarki ne, jagora ne mai gyara. To in ka kalli waƙi'inmu yanzu, da yake al'ummanmu, jagorancinmu gaba ɗaya yanzu ya gini ne akan corruption da son kuɗi da son duniya, sai zamto kuma talakawa da kowa gaba ɗaya yanzu kowa magana kuɗi, wane nawa gare. Yanzu ɗin nan Allah zai iya baka falala ta Alƙur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in kana da wata miliyan 100 a gefe, mutane sun fi ganin baiwar da Allah ya mata wannan miliyan 100n akan wannan baiwa da Allah ya mata haddan littafinsa da hadisansa da hadisan annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
Farfesa, Farfesa, tambayi na ƙyale ka, kasan ku malaman jami'a sai ku ɗau awoyi kuna bayanai.
wannan abu na Allah shi
Da na rubuta kamar ina so na tambayi manufar wannan haɗin kan, amma na ga kamar dalilan ma sun shiga manufar ma, ina ganin ko?
Sun shiga cikin manufar. To abinda muke so dai da ƙarshe a abinda ya shafi manufa shine ilimi da malanta ta koma a sami ikhlasi a cikinta, Alai Nasir. Domin yawanci yanzu wasu kawai neman duniya da neman shuhura da neman followers shi suka fi karkata a kan karatunsu, neman shuhura da neman followers. To saboda haka muna son al'umma ya zamto ana karatu don Allah. Idan muka kalli sira da tarihi na magabata, zan baka ɗan misali guda ɗaya, a mun afuwa. Misali, mu ɗau Sabitul Bunani, almajirin Anas ɗan Malik. Irin wannan bawan bayan Allah, kamar da Limamu Zahabi ya kawo a siyar nashi, zaka ga Sabitul Bunani fa daga gida da abokansa idan suka tafi makaranta wajen Anas ɗan Malik, saboda haɗa karatu ake da aiki, abinda aka ce la ya murru bi masjidin illa dakhala wa salla fi rak'atayn. Tun daga gida har zuwa makaranta, duk inda ya ga masallaci sai ya cire takalmansa ya shiga ya yi sallah raka'a biyu, neman lada da neman falala gurin Ubangiji subhanahu wataala. Har sai abokansa su riga shi ƙarasawa makarantar. Shikenan, sai idan sun ƙarasa, sai Anas ɗan Malik sai ya ce musu, "Ina Sabit?" Sai su ce sun baro shi a baya saboda an san irin aikinsa. Sai Anas ɗan Malik ya ce, "Inna Sabitan duwaibatun uhibbuha." Ya ce Sabitul Bunani wato wata halitta ce ta Allah da ina son sa. Sai Anas ɗan Malik sai ya ce, "Inna lil khairi ahlan wa inna Sabitan lamin mafatihil khair." Ya ce lallai duk inda ka ga ayyukan alkhairi, akwai waɗanda suke kawai Allah ya yi su ne dan aikin alkhairi da fuskanta alkhairi, akwai mutane wanda suke ahali ne na alkhairi. To duk inda ka ga Sabitul Bunani, to yana daga cikin mabuɗai na aikin alkhairi, baya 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 wajen aikin alkhairi. Amma yanzu, Alai Nasir, mutane da yawa wallahi da kake gani a social media, wallahi tallahi mas'aloli masu sauƙi masu sauƙi na fikihu ko na abin nan, Da za ka zo ka tafe su, wallahi ba za su iya ba. Amma suna can suna cara a social media saboda an tara wayanda ba ilimi gare su ba, ɗaukar su ake a malamai. Mutane da yawa sun naɗa kansu a malamai.
Wato wasu dai hayaniya kawai suke yi kawai.
Wannan abin yana da A hayaniya ce mana, hayaniya ce. Misali, akwai mutanen da gaba ɗaya sun naɗa kansu malamai, wanda kai daga can gefe saboda yawan ganin shi da kake sai ka ɗauka wani babban malami, wani babban malami ne, wanda gaba ɗaya ma ilimin ya yi gabas, shi ya yi yamma, wanda yana da buƙatar inda bai gaggawa ba, wannan kujerar da ya hau ba ita ya kamata ya hau ba, zuwa ya kamata ya tawaru'u ya zauna a gaban malami. Misali yanzu hatta interview nan da kake da ni, Alai Nasir, Allah ya sani, wallahi ina ganin ban kai matsayin da zan wannan interview ba, ban kai ba, amma dai dan kawai an tambaye ni abinda na sani ne ya kamata in bayani, saboda ni ɗan nan ba na kallon kaina wani profesa ne ko ina da ilimi. Har yanzu ɗin nan, wallahi kafin na fara interview da kai ba na jin ne awa ɗaya daga dawowa gaban malami in karatu na je gabansa, kuma wannan malamin da na je karatu gabansa, wallahi lazim ko sakandare bai da ita.
Kawai Allah da ya amma yana da tarin ilimi.
Yana da tarin ilimi. So ya kamata mutane mu saukar da kanmu, akwai manyan malamai.
Wannan dai ma'ana ba wai don mutum ya je ya shiga makarantu ya gama jami'o'i ne kawai ke nuna ya zama fitaccen malami ko gagarumin malamin da ba zai girmama wani wanda ya yi karatu kamar a zaure wanda ba shi da irin wannan takardun ba.
To ai malam, wato daga cikin abubuwan da ke damun mu gaskiya gaskiya yanzu akwai rashin kimanta ilimi da malamai. Akwai rashin kimanta ilimi da malamai. Daga cikin abin da zai ma ciwo yanzu, babban malami yanzu zai iya yin karatu, wani can dan Kannywood, a Kannywood ma yake, zaka iya ganin ya kafa hoton wannan babban malamin.
Yan wasan kwaikwayon nan na Kano.
Yana mai raddi. Ina aka taba haka in ba a Najeriya ba? Ina aka taɓa yin haka? Ya kamata mu kimanta ilimi. Misali, wani abu da na ɗan ci karo da shi a Facebook jiya sai da ya ban dariya. Ba zan kira suna ba, wani littafi wani babban malami ya wallafa. Amma wannan littafin da ya wallafa, sai aka zo, ka san yanayi na rubutu. Wani zubin kuma za ka iya rubuta abu a ɗan samu wani akasi ko wasali ko wani abu an sa inda ba daidai ba. A sunan kawai aka ɗanyi wato wasali biyu wanda ba wasali biyun ya kamata a yi ba. Amma shi wani ya kafe wai yana ta wani rubutu, dogon rubutu, wai raddi yake wannan abin nan ɗin. Maimakon ya ɗau content ɗin ya ga me aka rubuta a ciki, ya ma ƙi yadda ya fa'idantu da content ɗin. Wanda wallahi azim ƙarshen ta ma wannan tabi'in da ake magana ma, wallahi banda albarkacin wannan littafin, wallahi bai ma san sunan tabi'in ba, kila bai taɓa gittawa kan sunansa ba. Amma maimakon a tsaya a fa'idanta, to duk irin waɗannan abubuwan ya kamata gaskiya ina ba da shawara al'ummar musulmi su tsaya su natsu, mu dawo mu girmama malamai, mu ba su su. Idan wani malami ya kuskure, in kai ba ka da alaƙa da shi direct, to akwai wanda yake da alaƙa direct da shi, nemi ya haɗa ku, nemi a yi wannan magana. Wannan shine ka'ida.
Na'am, Farfesa, tambayi mu, ina ga irin waɗannan abubuwa na tafiya irin wannan da za mu kira ta wata gwagwarmaya ce da ta fito saboda wannan yunkuri na samu haɗin kai. Akwai shin kun zuwa yanzu kun fuskanci wani ƙalubale da kuka kasa shawo kansa ko kuma kuke ƙoƙarin ku shawo kansa saboda wannan abu ya nasara?
To, ƙalubalen da muka fuskanta dama kuma duk wata tafiya ta alkhairi ba abun mamaki ba ne ta haɗu da ƙalubale kala-kala. Amma daga cikin babban ƙalubalen da ni na fuskanci mun abin nan ɗinsa, akan sami wani zubin za a miƙa saƙo kuma da kyakkyawan niyya, ƙila sai a isar da shi, ko dai an ɗan yi mai giɓi wajen isar da shi, sai ya zamto an kasa fahimta. Zan baka misali. Ina iya tuna daga cikin ziyarorin da muka je, Saboda na samu wayoyi daban-daban kuma na fuskanci abubuwa da yawa akan wannan, kuma na gane cewa lallai ƙalubale ne. Misali, a cikin tafi a ziyarorin da muka yi, akwai inda aka je da ana bayani aka ce makasudin wannan taron shine saboda akan sami wasu mutane suna kafirta wasu mutane da sauransu, to ake son wannan abun ya za a shanyo kansa. Idan ka faɗi wannan saƙon
Takfir.
Eh, takfir. To idan ka faɗi wannan saƙon fa, Alai Nasir, bai wadatar ba. Sai ka ƙara wata jumlar sannan saƙon zai je. Akan samu wasu suna kafirtawa, sannan kuma ƙarashen jumla sai ka ce kuma ana samun kuma wasu jama'a su ma suna jifan wasu jama'a, suna ce musu makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ka ce wasu mutanen suna kafirta su, ƙarara an san cewar za a ce ko ɓangaren Izala da Salfiya suke wannan. To tare da cewa kuma ɓangaren ɗariƙa su ma sukan ce da 'yan Izala da Salafiya a makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan magana ce wacce ta shahara a social media, ana yawan
Kuma farfesa, wanda baya son Annabi ai kaga ba musulmi ba ne ma.
Kaga ba musulmi ba ne. To saboda haka abu ɗaya ne. To duk sanda wannan yana daga cikin ƙalubalen da aka fuskanta, duk sanda za a yi irin wannan magana sai dai a haɗa wannan jimlar biyu don adalci ya tabbata. Zamto a ce da magana kafirtawa ko magana cewa ba a san Annabi, ya za a yi wannan abubuwan su tsaya? Ya za a yaƙe?
Na ga Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi bayani kan wannan, inda yake kawowa sai abu, wato in an zo irin wannan akwai mu'ayyan wato.
Kufur ma, eh, sosai sosai. Dama wato yadda abin yake, dan ba wajen budawa ba ne, ba zai yiwu ka ce wane kafiri ba ne, ba a wannan. Sai dai ka ce yin aiki kaza kafirci ne. To shi ne yin ya sani, in yana son ya zama kafirin sai ya ci gaba da yi, kuma baya son ya zama kafirin sai ya daina, domin Allah ne baya so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne baya so. To saboda haka, amma ka ce wane kafiri ne, a'a, ba a wannan.
Eh, ba Aikin mutum ba ne haka.
domin me? A ba aikin mutum ba ne. Eh, ba yanke hukunci ba aikin mutum ba ne. Sai dai a ce aiki kaza kafirci ne, wanda ya aiki kaza zai iya zama kafiri. Tare da cewar wato in aka biyo wasu masail din, akwai abubuwan da misali wanda ya yi su kai tsaye, ka san cewa duk wanda yake da ko da ɗan ilimi ne ƙarami ya san cewar wanda ya abu kaza ai bai kamata a ce aiki ne na wanda musulmi ne zai iya yin wannan ba. Ba sai an buɗa ba, ka gane me nake Eh, to saboda haka kowa ya san cewar shi dai addinin nan na Allah ne, kuma ba wanda zai samu ladan wannan addini ya samu Allah lafiya lau sai ya yi addinin yadda Allah yake son a yi, ta hanyar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon.
nufi ko? Sosai.
To idan aka yi haka duk za a huta. Amma dai ni abin da nake son al'ummar musulmi su gane, wannan kiran kira ne mai matuƙar muhimmanci. Ta ina za mu iya haɗuwa da rauninmu da rabuwanmu, mu manta da shi, mu zo kuma mu tunkari wani ƙalubale da yake neman ya cinye mu, ƙalubale wanda yake neman ya halaka mu. Domin abin da musulunci ya karantar da mu, idan za a zo ana ta kashe mutumin Katsina, mu ce to kawai sai dai mu yi musu addu'a, ai ba mu ta shafa ba. To ina yan uwantaka ta musulunci? Ina yan uwantaka ta musulunci? Ga yan uwanmu a Zamfara ana kashe su kisan kiyashi, mu kuma muna zaune nan a gidajenmu muna ganin ai abin ba mu ya shafa ba. Abin da addini ya karantar da mu shine misalin muminai da musulmai gaba ɗaya wajen soyayyarsu kamar gaba ce a cikin jiki. Lokacin da ɗan yatsa mutum yake ciwo, gaba ɗaya jikin ke ansa, ba wai ana cewa kawai ai ɗan yatsan shi kaɗai ta shafa ba. To kamata ya a ce matsalar musulmin Zamfara, matsalar musulmin Katsina ta shafe mu, mu riƙa jin kamar a cikin gidajen mu ake. To ya za mu Maganin wannan raunin da ke damunmu. Na zauna a Malaysia, Alai Nasir, amma yadda na ga rayuwar Malaysia, Malaysia ƙabilu uku ne manya a ciki: akwai Malay, akwai Indiyawa, akwai Chinese. Malay gaba ɗayansu kashi 99 musulmai ne. Da Indiya da Chinese ɗin ba musulmai ba ne, amma Malay suke da majority, shugabanci da komai duk Malay ke yi. Amma rayuwar da musulmai ma, ba ma kamanta ma da wannan ɗan ƙungiya kaza, wannan ɗan, a'a, musulmi ma da wanda ba musulmin Malaysia ba. Wallahi zan ce ma shekara ta 2 kacal a Malaysia, amma wallahi azim har na je na dawo, so ɗaya na taɓa hanga a mota, ba ma a gabana ba, a mota na hangi ana raba wasu suna kace kace, a suna wannan yana faɗa, wannan yana faɗe. Amma a gabana, a kusa da ni ma ban taɓa gani ba tsawon shekara 2.
Kuma ana ana faɗar maganganu marasa daɗi haka ba a yi.
Abin da zai Ba a yi, ba a yi. Ana zama kalau a abin nan, a rayu tare, abin nan, a yi wa'azi, abin da ya kama a yi mubadara, in wani abu ne a kira mutum, me yasa kai kaza, a isar da saƙo, a riƙa haɗa conferences, ana zama ana tattaunawa, ko ina ana samar da irin wannan abin. Amma mu yanzu a Najeriya abubuwa sun zama na cin mutunci. Abin da zai baka dariya, ran da na gama karatu na dawo Najeriya, a Legas kaɗai daga airport kafin in je masauki na ga ana faɗa ya fi so 10.
Subhanallah. Tilka asharatun kamila kenan, subhanallah. Ah, Farfesa, bari mu ma ina ga kafin mu rufe ma wataƙila ga wannan dai tambayar: zuwa yanzu wajaje na wannan tawaga ta samu ta ziyarta ne?
To, wannan tawaga tamu da farko dai mun kai wa Fityanul Islam ziyara. Bayan mun gama da Fityanul Islam, muka je muka kai wa Halifan Sheikh Abul Fati ziyara, shi ma aka gaya mai manufar wannan taron. Bayan shi mun je wajen shugabanci na Jama'atu Izalatul Biɗa a reshen Kaduna, wajen Sheikh Abdullahi Balalau da jama'arsa. Bayan nan mun kai ziyara wajen kwamitin limamai na Abuja. Bayan kwamitin limamai na Abuja mun kai wa
Sheikh Tajuddin kenan?
Eh, Sheikh Tajuddin da shi da jama'arsa mun zauna da su. Kuma duk inda muka je mun samu tarba mai kyau. Sannan mun je wajen shugaban Council of Ulama, wanda dama tafiyar gaba ɗaya a dunkule an yi ta ne fa ƙarƙashin Council of Ulama. To mun je wajen jagoran Council of Ulama na Najeriya, a Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, Allah ya ƙara mai lafiya. Mun je an kai mishi ziyara. Sannan mun je daga nan kuma mun to wajen babban malami a nan garin Kaduna, Dr. Gumi.
Abubakar Gumi.
Eh, na mun kai mai ziyara ta girmamawa, kuma an samu tarba mai kyau, an tattauna. Daga baya kuma muka wuto Kano wajen babban malami Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna. An yi bayanai masu kyau, malam ya ba da tarihi sosai na yadda wannan abin gwagwarmayar a Sheikh Abubakar Gumi ya taɓa yin irinta, Sheikh Nasir Kabara ya taɓa yin irinta. An samu tarihi mai yawa a wajen malam.
Wato ba sabon abu bane.
Ba sabon abu bane, kamar tajdidi ne. Sannan wannan an je wajen wannan shura, abin nan, Tijjaniya Shura Kwamiti, a su ma an tattauna da su. Sannan kuma an kai wa wannan ƙarƙashin su Sheikh Habib Dan Almajiri, su ma an kai musu ziyara, na manta sunan mu'assasar tasu. To duk wannan ziyarori an samu nasarori masu yawan gaske, kuma kamar yadda ka sani, a tafiya ce wanda ƙarƙashin Council of Ulama aka yi ta, bisa kuma jagororin manya-manyan malamai wanda gaba ɗaya aka haɗu aka yi wannan tafiyar. Na'am.
Na'am. Prof, yanzu An gama ziyarar kenan ko kuma nan gaba ma in an hango wasu gurare za a ci gaba dai?
Dama ziyarorin kamar yadda aka tsara akwai guda huɗu da ba su yiwu ba. Daga cikin wanda ziyarorin da aka yi ma na manta ban faɗa ba, an je wajen Khalifan Tijjaniya na ƙasa, mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. To daga cikin wanda ziyarar ba a sami ba saboda uzuri da suka bayar na tafiya, akwai wannan Muslim Council ne a ƙarƙashin shugabancin babban malami Dr. Bashir Ali Umar. Lokacin tafiya ta kama shi ya ba da uzuri, ya ce sai wani lokacin in Allah ya sa ya dawo, in an daɗa tsarawa sai a zo a yi wannan zaman. Sannan akwai shugaban Ƙadiriya na ƙasa, Sheikh Karibullahi Nasir Kabara, shi ma an tsara wannan ziyarar. To a taƙaice dai a ziyarorin wannan guda uku da kuma ziyartar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Jos ƙarƙashin shugabancin Sheikh Jingir, su ma sun ba da uzuri saboda wasu dalilai ba a samu an haɗu da su ba. Su ne pending na ziyarorin da ba a samu an yi ba.
Amma Prof, ban je an kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, ko na ni ne ban ji ba sosai?
A'a, shi ma mantawa ne. Ka san Sheikh ba shi lafiya kusan kamar yadda aka faɗa. Yanzu akwai jagorori da suke tafi da al'amuransa, akwai khalifansa Sheikh Ibrahim, ko shi ne babban ɗansa ko?
Na'am, Sheikh Ibrahim.
Wato shi ma ya ba da uzuri lokacin da za a ziyarce su, an samu shi ma yana da tafiya baya ƙasa, ba a samu an ziyarce shi ba. Daga cikin ziyarar da kuma aka yi, an ziyarci mai alfarma Sarkin Musulmi, na manta ban faɗe ta cikin
Sultan Muhammad Abubakar.
Jerin abin nan ba. Kuma daga cikin abin burgewa a wannan tafiyar, wallahi al'azim, duk shawara idan an bayar, jagororin tafiyar suna ɗaukar shawarar da faɗin ƙirji da wato yalwataccen ƙirji. Za misali a tafiyar nan Profesa Ibrahim Makari zai ce kaza ya kamata a yi, wani daga cikin member zai ce a'a, kaza ya kamata a yi, kuma zai sauka daga kan wannan ra'ayin a ɗau wancan, haka wannan zai faɗi wannan, haka dai cikin girmamawa, cikin mutuntawa aka yi wannan tafiyoyin. Wannan abu ina fatan al'ummar musulmi za su kalle shi da idon basira. Ina daɗa jaddadawa, tafiya ce wanda ba ana nufin wanda ke Izala ya bar Izala ba, wanda ke Tijjaniya ya bar Tijjaniya ba, ko wanda ke Ƙadiriya ya bar Ƙadiriya ba. Ba wannan haɗin kan ake nema ba, a'a, ana magana ne akan a ina za mu iya haɗuwa a yi aiki tare, tare da cewar mu manta da bambance-bambancenmu, ina za mu iya aiki abinda muke rasawa na maslahanmu da al'ummanmu ya zamto mu dawo da al'ummanmu wannan maslahohin nasu, saboda rarrabuwanmu ta sa abin da ya kamata mu samu ta wasu ɓangarorin ko da matsayi ne a gwamnatance na ƙasa ya zamto ba ma iya samu saboda wannan rabe-raben namu. Nan an tsaya an yi dogon tunani akan suwaye za su iya jagorancin wannan abu wanda kowa ya san yana da memba a ciki. Sai aka ce to Council of Ulama tana da matuƙar ƙarfi, saboda haka a jagoranci na Council of Ulama za ka sami akwai ɗan Tijjaniya a ciki, akwai Bakadire a ciki, akwai ɗan Izala a ciki, akwai ɗan waye. To wannan tunda duk jagoranci ne da aka yarda da shi, wanda kuma ba muna nufin gaba ɗaya ƙasar sai ta zama ƙarƙashin Council of Ulama ba, a'a. Idan muka je Kaduna sai muka samu ba Council of Ulama ke da ƙarfi ba a nan Kaduna, a'a, suna da wata ƙungiya ko munazzama wanda ta haɗa duk malamansu wanda ita ce jagoranci, to za mu shiga cikin umbrellanta mu gaya mata ga aikinmu, muna son a tsarkake, a tsaftace harkar malanta. Ya kamata a ce malamai suna da alfarma a ƙasar nan, ya kamata a ce malamai suna da daraja, ba kowanne mutum wanda bai isa ba zai zo yana zagin malamai. Wannan abun baya yi mana daɗi, baya yi mana daɗi.
Na'am. Farfesa, a ƙarshe cikin fitattu dai na yanzu dai zuwa yanzu ka ambaci wanda dama an saba gani shi Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, Yana ciki, na ga akwai Digital Imam Malam Nuru Khalid.
Na'am.
Ina sauran waɗanne ne kuma waɗanda ba mu sani ba ciki? Akalla mutum biyar dai, mutum kamar ma nawa ne ma suke cikin wannan tawagar?
Eh to, mutanen da ɗan dama, amma tun da ka tambayi biyar, akwai Sheikh Sidi Sokoto, shi ma yana cikin wannan tafiyar. Akwai Imam na War Front, Sani Isa War Front, nan Kaduna, yana cikin wannan tafiyar. Akwai Sheikh Munir Koza, yana cikin wannan tafiyar. Akwai Sheikh Adam Potiskum, yana cikin wannan tafiyar. Akwai jagora na Shazaliya ta ƙasa gaba ɗaya. Akwai ɗariƙar Shazaliya, abinda ya sa wato kuskure ne daga ɓangare na ma ban riga na faɗo ma ita tun da farko ba. Ɗariƙa ce kamar yadda ake cewa Tijjaniya, Kadiriya, akwai ɗariƙar Shazaliya, akwai jagoranta Dr. Taludi, shi ma yana cikin wannan tafiyar.
Kamar na Kashabandiya ɗin nan, akwai sauran irin ɗariƙun, ina ga akwai na Kashaf, akwai wannan.
Akwai na Kashabandiya, amma ba jagorancin su.
A nan
Amma dai Shazali, yawa, akwai Shazaliya lallai, akwai jagorancin su. Akwai irin su Dr. Hamza da sauran 'yan uwa dai suna da yawa wanda duk da su aka yi tafiya, kuma kowanne ya ba da gudunmuwarsa daidai gwargwado. Kuma a iya fahimta ta, la uzakki alallahi ahadan, kowa da ikhlasi da kyakkyawan niyya ya shiga wannan abin nan dan ba zan hukunci ba sai da abin da ya bayyana a gare ni na.
Alhamdulillah. Ina ga Farfesa Musa Yusuf Tambayi, watakila za mu dakata a nan, idan wasu abubuwa suka faru ko sabbin ziyarce-ziyarce ko an samu wani zama ma iya sabon, insha Allah sai mu sake wata zantawar.
To muna godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ci gaba.
Eh, sai dai kawai watakila abinda ban tambaya ba, akwai wasu malamai da na ga suna raddi kan wannan tafiyar cewa akwai, zan iya cewa ba su gane abin da ake yi ba, kamar akwai wata manufa in za a haɗu kawai a yi abin don ka kawo tun farko ne cewa kan kitabu wa sunna ɗin nan ne kawai, amma ka yi riga ka yi bayanai, ai na san kuna gani irin wannan abin da yake faruwa.
To kamar wasu wanda malamai ne suka ba su yadda ba misali?
A ba wai rashin yadda ba, akwai a nan social media in kana gani akwai wasu da suke nuna a wannan tafiyar ai in dai har ana so a haɗu to sai dai wannan ya bar abin da yake yi a zo a haɗu kan kitabuwar sunna, kuma dama ka riga ka faɗa tun daga farko, amma dama manufar kenan.
Na'am. Dai kamar dai ni dai ina nan kamar yadda na gaya ma, yana daga cikin abubuwan da har jagororin tafiya gaba ɗaya an yi wannan magana tun kan a fara akan cewar tafiya ce ba ana nufin a sauke wani daga abin da yake ya fahimta ba, wai a ce wai misali ba an ce a zo a yi haɗin kai ba ne don duk mu zama 'yan Kadiriya ko duk mu zama 'yan Tijjaniya ko duk mu zama 'yan Izala ba. A'a, ta yaya za a yi a tsarkake tafiyar ta yanda cewar a ina za mu iya haɗuwa, domin me da abubuwan da suke damun ma arewa, na tabbatar cewar in aka zo za a kidnapping ɗin wani, ba a tsaya tambaye shi kai ɗan wanne ɓangare ne don mu san wanda za mu yi kidnapping. To kaga wani abu ne wanda ya dame mu gaba ɗaya.
Yawwa, na kuma ka kawo samu wata babbar murya da za ta na magana.
Ya ai ya kamata, wato Alai Nasir, Najeriya ne fa kawai malanta ta zama mai arha, ta zama mai arha. Amma inda suka san darajar malamai da abin nan, barin baka misali, ka ɗau Saudiya. Wallahi azim, yanda labarai suke zuwan mun a Sheikh bin Baz, Allah ya gafarta masa, masarauta ta Saudiya takan ce kaza, ya ce a'a, kuma dole na shi za a ɗauka. An taɓa samun lokacin da ma suka ja ya ja a cikin gida kawai suna mitin, wani ɗan cikin gidan ya ce, ta ya za a yi wannan malamin ya riƙa sa mana baki akan irin wannan abubuwan? Nan da nan sarkin Makka a wannan lokacin ya taka wa ɗansa birki, ya ce, kai ka kula, ka shiga taitayinka.
Wannan malaman da kake gani, wallahi muna cin albarkacinsu a wannan ƙasar, domin in suka ja muka ja, wallahi al'umma wajensu za su koma, ba za ka ga kowa a bayanmu ba. To abin da muke so
Ya tsawata masa, ya sa shi ya dawo kan hanya.
Yes, dole, saboda daraja da falala irin ta malamai. Muna son ya zamto su kankin kansu malamai su riƙe girman da Allah ya ba su, saboda su fa kujera suke ta annabta, kujera suke ta annabta. To ya kamata cewar da talakawa da mu almajirai mu girmama malamanmu, mu san cewar malamanmu malamai ne wanda yake ya kamata a ce suna da daraja, suna za su iya tsawatarwa, za su iya. Bari in baka misali na ƙarshe, malam. Shekara ɗaya da ta wuce, babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wani karatu, sai ya yi wasu bayanai, ya gama karatu na wajen awa ɗaya, amma wata mata, ya fim ce ne, ni ban sani ba, kawai ta yanko wata magana ta Malami Daurawa, ta dinga ɗura mai zagi, ta dinga cin mutuncinsa. To ina aka taɓa haka?
Amma ina jin ta dawo ta ba da haƙuri dai, ina ga ta.
Ai ba dan Allah ta ba da haƙurin ba, sai da aka samu masu hankali a masana'antar ta suka ce ba su yadda ba. Da sun ba abin sakakaka, da yanzu ana nan duk idan malami, yanzu malami ma ba zai iya karatu ba. So, malam, wallahi in na shiga Facebook hankali na na tashi, nake ganin yadda zage-zage. Akwai waɗanda suke kiran kansu malamai, wallahi abin kunya ne ma a kira su malamai. Zaka saurari karatunsu na minti 10 ko minti 5 ko a TikTok, banda ɗura ashar ba abin da kawai suke ashar, wane bari in bugi kan wane sai na wai duk a karatu ne. A ina karatu? Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar da
Ina ga akwai wani lokacin da marigayi Sheikh Jafar ayi ya ce kan gaskiya kawai ya kamata su koma, ina jin abin da ya faɗa, sauraro kawai ma na karatu. Ba za a ba su makirfon ko mumbari su hau ko suna tafsiri ko suna wani, su koma suna sauraro kawai ya fi alheri.
To yanzu akwai malamin da muka yi karatu gurinsa na Muktasar, Alai Nasir, Mukhtasarul Khalil, littafi ne na fiqhun Malikiya. Alhamdulillah mun sauka Muktasar a hannunsa akalla zai kai sau 5. Makarantar akalla za ka iya ganin ɗalibai 500 da an idar da sallah asuba ake fara karatu. Amma haka ake takuruwa a wasu zauruka guda uku, an kawo loudspeaker, an yi an yi, saboda yawan mutane malamin ya ce wallahi bai kai matsayin da zai karatu da loudspeaker ba. Har ya rasu bai yadda an sa mai loudspeaker ba saboda tawaru irin na malamai.
Yana ganin wannan ma wani abu ne na daban da ba bai dace ba.
Yana ganin shi yanzu har yayi karatun da loudspeaker zai yi.
Oh, ba ma sai an ji shi a nesa ba ya zama.
Ai aka gama, yanzu muna da ɗan kwafi na karatuttukan, amma wala ɓoye ake sa, sannan ba wayoyi. A ɓoye ake sa irin rikodin nan mai kaset a aljihu a ɗauka. Amma ka ce za ka ɗau karatunsa, zai ce haɓawa ne shi ya kai matsayin da za a ɗau karatunsa a kai wani guri. Kuma wallahi karatu ne gangariya gangariya, samun irin shi ma yanzu aiki ne, amma wallahi za ka ji ya ce ai bai kai matsayin da zai karatu a ɗauka ba. To duk irin wannan abubuwan, amma yanzu za ka ga yara na matasa da kansa zai so wayarsa, da kansa zai so abin ɗauka da ƴar kyamara, wasu ma da kansu suke rubuta tambayoyin da za a tambaye su, tambayi kansu don su yi abin nan. Wato abubuwan da an sauka daga tsari, an ƙi ba wa ahalin abin su ci gaba da wannan abubuwa.
Alhamdulillah.
To duk wa'annan abubuwan muke ƙoƙari ko Allah zai sa mu iya gyarawa, sannan kuma muna fatan al'umma za su yi wa wannan tafiya kallo na abin nan, babu wato niyyar cin mutuncin wani ko keta haddin wani ko wani abu, a'a, tafiya ce wanda wani gyara ake son a samar ta yadda la'alla za a iya sanitizing ɗin wannan abubuwa, ya zamto darajar malamai da darajar ilimi ta dawo kamar yadda aka santa a da.
Alhamdulillah.